Ga ta nan ga ta nan ku. Tatsuniyar 'yan biyu wanda suka yi fito na fito da dodo da ya zo yana nema zai ƙwace musu gari. Waɗannan 'yan biyu dai mace da namiji ne. Ba a saba ganin 'yan biyu mace da namiji ba a wannan ƙauye na gefen garin Kainuwa. Saboda haka tun suna yara sun shahara, mutane suka dinga zuwa suna kallon su. Mace sunanta Latifa, kuma ita ta fara fitowa, saboda haka aka fara cewa ita ce babba. Namijin kuma sunansa Abubakar. Tun dai da aka haife su ka dinga samun yalwa a cikin wannan gida. Mutane ma suna zuwa suna kawo musu kyauta, ana gani ai 'yan baiwa ne. In ka ce me wannan yaran nan sun taso cikin kulawa, duk inda za su je ko aikensu aka yi mutanen garin za su ɗauki kyauta su ba su. Saboda haka suka taso suna mugun son wannan gari nasu. Dai ƙauye ne, su da dama jira suke su yi kuɗi su gudu garin Kainuwa. Amma wannan 'yan biyun suka ce ina, su sai sun gina wannan gari. Saboda haka kullum su ma sanda suka taso suka girma, shekara bayan shekara sai zamanto cewa wanda suke ta taimaka musu da su da iyayensu kuma sun fara tsufa. A kowane lokaci za su fito, inda za su ga wani ɗan tsoho ya ɗauko kaya za su karɓan masa. In ma wanda suka ga yana faskare za su karɓa su yi masa. Garin dai zaman lafiya ake, babu wata matsala. Kwatsam ran nan sai wani dodo ya zo wucewa da shi da matarsa dodanniya. Saboda haka suka shigo cikin garin. Suna zuwa cikin garin sai suka tsaya. Suka ga garin gashi nan da shukoki da komai da kasuwarsu. Babu wani wanda yake cuta wani, wasu ma a buɗe suke barin shagunansu. Saboda haka dodannin nan suka yanke shawara, ina ba haka suke son gari ba. In dai akwai ire-iren su dodanni, to fa su za su fi so su ga garin nan akwai ɗan rikici, akwai 'yan masu zuwa su ɗan ɗaɗɗebe wa mutane kaya. Nan da nan suka yanke shawara, to shiga jikin wasu daga cikin mutanen garin za su fara yi. Saboda haka aƙalla garin ya ɗan rikice kafin su wuce gaba. Su da dodanni ne har naman komai ma ci suke yi. Idan yanzu kowa yana zaman lafiya, ina za su samu abinci? Ai kuwa kafin ka ce me wannan sun yi ƙoƙarin shiga jikin mutane, sai dai kuma kwatsam sai suka ji sun kasa. Mutanen ƙauyen gabaki ɗaya zuciyarsu a wanke take farasol, saboda haka kwata-kwata dodanni ma ba za su iya shiga jikinsu. Dodannin nan suka dawo gefe suka zauna. Can suna nazari suna ta jin haushi, sai suka hango ai hasken da yake hana su shiga jikin mutane a garin nan yana tasowa ne daga jikin wasu yara guda biyu, mace da namiji masu kama ɗaya. Suka juya su fasta mutane suka shigo cikin garin, suka tattambaya aka ce musu ai wannan 'yan biyu kenan, 'yan baiwa wanda kowa yake so a garin, ai Abubakar kenan da Latifa. Dodannin nan guda biyu da dodo da dodanniya suka yanke shawara, to idan da suka yi maganin Abubakar da Latifa, to fa za su iya shiga cikin garin nan su yi abin da suke so. Saboda haka suka jira nan nan sai da dare da Abubakar da Latifa sun dawo sun ɗebo ruwa za su kawo wa wani dattijo da a cikin garin yake, ba zai iya zuwa ya je ya ɗebo ruwa ba, kuma yana daga cikin wanda ya ta kawo wa iyayensu kyauta lokacin da aka haife su. Kan dodannin nan sai suka fito suka tsaya a gaban yaran nan. Ku 'yan biyu ko 'yan baiwa kuke ko 'yan me, daga yau sai yau abin da muke so ku yi shi za ku yi. Mu kuma za mu ba ku duk abin da kuke so a duniya. Za mu ba ku kuɗi kamar na mutanen da suke garin Kainuwa, za ku zama shahararru. Idan ma mulki kuke so za mu ba ku. Dodanniyan nan ta daki ƙasa, nan da nan ƙasar ta dare, zinare ya fara fitowa. Gashi nan mun muku alƙawarin wannan, amma ku daina taimakon kowa, zuciyarku ta ɗan yi baƙi, ta haka zai zamanto cewa mun amince da ku. Wannan gari naku kuma za ma mu mallaka muku shi, za ma ku zo ma ku fi dagacin ƙarfi. ‘Yan biyun nan suka kalli juna, suka kalli tarin dukiyar da take ƙasa. Su fa tun da suke a duniya fa ba su taɓa ganin tarin dukiya irin wannan ba. Amma kuma anya kuwa za su karɓi wannan abu? Nan da nan zuciyarsu ta kirki ta ture dukkanin wani tunane-tunane. Ba masu yadda mu muka taso da yadda aka koya mana a gida haka za mu. Ba za mu karɓi wannan kuɗi ba saboda mu daina taimakon mutane.
Dodannin nan guda biyu suka jawo shi, dama sun yanke shawara idan suka ɓullo wa waɗannan yara ta lallami ba su karɓa ba, to kuwa za su biyo musu ne ta masifa. Nan da nan dodon nan ya ɗaga hannu zai kai wa yaran duka, amma hannunsa ya tafi, kawai sai kyakkyawar zuciyar yaran nan ta fito. Tana fitowa ta tare dukan da ya kawo musu. Wani ƙarfi ya ɗauki dodannin nan ya tura su baya, to amma ina dodannin taurin kai ne da su. Suka sake yin tsalle, suka fara juyawa, guguwa ta fara zagayawa ta kewaye yaran nan. Tunda ba za su iya kawar da su ba, to bari su ɗauke su su tafi da su duniyar aljanu. A duniyar aljanu ai su ne dodanni da dodanniya. Saboda haka a daidai wannan lokaci sai yaran nan suka yanke shawara fa fita za su yi da gudu su koma cikin gari su je su gaya wa dagacin garin da iyayensu. Ya kamata a samo bakin zaren fa, dodanni fa sun fa shigo garin nan fa. Idan maganin kainuwa za a je a faɗa, dole dai ya dai kamata dai a wani abu. Amma ta ina za su fita daga cikin wannan guri? Da Abubakar da Latifa suka fara kalla juna, hankalinsu ya fara tashi. Kada dai a manta a danna mana subscribe na wannan tasha idan ba a yi ba. A danna like da ƙararrawa domin jin labaranmu a duk sanda muka sa su. Kuma ga masu son dogon labari mai ƙayatarwa, a ziyarci labarinmu mai suna Magajin Wilberforce wanda yake cikin wannan tasha. Dogon labari ne na wani saurayi shi ma da mahaifiyarsa ba ta da lafiya. Wasu mugaye suka sa ta suma ta ƙi farfaɗowa. Shi kuma ya ci alwashin sai ya fita duk inda take suke a duniya ya kamo su ya kuma sa ta warke. To amma kuma akwai sharaɗi wanda zai taimaka masa, ya ce sai ya nemo mutumin da aka fi kowa nema a duniya, wani shahararre wanda duk duniya take nema. Duniya ta kasa neman sa, shi kuma an ce sai ya nemo. Da Abubakar da Latifa suka tafi da gudu, sun yanke shawara, suka riƙe hannu, suka kukan kura, suka daki wannan guguwar da take nema ta ɗauke su ta tafi da su duniyar dodanni. Suna dukan wannan guguwa kuwa kawai sai kyakkyawar zuciyar sai ta fito, sai ta ratsa ta cikin wannan guguwa, ta ture dodannin guda biyu gefe. Dodo aka jefa da shi can ɓangare ɗaya, dodanniyar ma aka jefa da ita can ɗaya ɓangaren. Suka dinga jujjuyawa a sama. Can dodannin guda biyu suka faɗo, sun ji ciwo, jini yana zuba ta bakinsu. Su kuwa Abubakar da Latifa sun gane ashe su ma suna da ƙarfi, ba ma sai sun bari an je garin Kainuwa ba. Su su kaɗai za su iya maganin waɗannan dodo da dodanniya su ma kore su daga cikin ƙauyen. Da farko sun fita da gudu suna nema su koma cikin gida, amma kuma kawai sai suka yanke shawara. Ai tun da yake da ƙarfinsu yanzu su ma ya kamata su yi wa ragowar mutanen garin maganin wannan matsala. Saboda haka nan da nan suka juyo. Abubakar ya kan dodon, ita kuwa Latifa ta kan dodanniya. Can daga nesa dodo da dodanniya matarsa sun ga abin da yake faruwa, hankalinsu ya tashi. Da sun cije suna jira za a zo a fafata, amma suna ganin yaran nan jarumai ne ba sa jin tsoro, kawai sai suka ranta a nakare suka juya suka dinga gudun fanfalaki, suka dinga gudu. Har bayan rabin awa yaran ma sun daina bin su, dodannin nan ba su farfaɗo ba, sun daina jin tsoro. Gudu suke, gudu suke, har sai da suka dangana ga duniyar dodanni. Ai ko daga nan suka alƙawari ba za su ƙara zuwa wannan duniya ta mutane ba. In sun ga wani dodon ma ya ce zai zo, za su gaya masa, to fa kai ka shiga taitayinka, akwai Abubakar akwai Latifa. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera.